أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. A yau kuma 10 ga watan 6, shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya daidai da 19 ga watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a duniya da lahira. Allah ka ƙara ganar da mu Alƙur'ani kuma ka ɗora mu akan hanyar daidai, albarka Alƙur'ani. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda muka yi alkawari akan bayanin tauhidi, mun yi alkawarin insha Allahu na biyu zai fito, to kuma insha Allahu gashi mun fara kaddamar da na biyun in Allah ya so ya yarda, da fatan Allah Ubangiji ya ba mu dace, albarka Alƙur'ani. To jiya an Ƙur'ani ya nuna mana tarihin annabawa waɗanda duk gaba ɗaya ba su sawa Allah wato hannu a cikin tsara addini ba, sai dai an naɗa su a matsayin jekadun Allah daga Allah zuwa ga mutane, kuma sun isar da saƙo. Wato Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, ya ɗora mu akan hanyar su, albarka Alƙur'ani. Wala nadhkuru kullal anbiya'i illa fi suratil anbiya'i. Don haka ba sai mun ƙirga dukkan annabawan bayan ɗaya, sai dai za mu tattaro su a cikin suratul anbiya'i, suratul an'ami, wato suratul an'ami ba anbiya'i ba. A cikin suratul an'ami aya 87, aya 88, aya 89, aya 90, inda qaulihi ta'ala: wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Na'am.
نرفع درجات من نشاء. إن ربك حكيم عليم.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo kan magana ne kan baba addini, Annabi Ibrahim alaihi salamu. Abin da ya sa muke kiransa baba addininmu, Allah ne ya ce masa millata abikum Ibrahima. Addinin babanku Annabi Ibrahim. Don haka da in ka zo sai ka ce Annabi shine babanmu na addini, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ce in dai hujjoji ne na jayayya, wato da buga in buga tsakaninsa da mushrikai waɗanda ba su yarda da Allah shi kaɗai ba ne. Wannan irin hujja ita ce Allah ce wa tilka, waccan irin hujjatuna, hujjan mu kenan da muka ba Annabi Ibrahim, atainaha, da muka ba ita ga Ibrahim ala qaumihi, akan mutanensa su je su buga jayayya da shi, domin a gaba can Allah ya ce wa hajjahu qaumuhu, mutanensa sun yi jayayya da shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To sai muka ba su wannan hujjoji, muka ba shi wannan hujjoji da dalilai ya je ya faɗa musu ala qaumihi. Yace domin narfa'u darajatin man nasha'u, mu Allah muke ɗaukaka darajojin wanda muka ga dama, wanda ba kowa ba sai mu mai da shi kowa kawai ya zama shi ake so a kalla, kai ko a kiyama shi ake so a kalla, daraja ta tabbata irin su Annabi Ibrahim alaihi salamu. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka ya Rasulullahi Annabi Muhammadu, hakimun, gwani ne, shine mai tsaga hukunci shi kadai, babu wani wanda yake sa masa hannu, in ji Allah, alimun kuma masani bi ahwalil ibadi, masani ga halayen bayinsa, ya san abin da ya dame su, ya san matsalarsu, ya san abin da suke tsoro na bala'i, ya san abin da suke ƙauna na daɗi, sai ya shiryo musu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da dukkan sauran annabawa, ga inda za a bi a samu daɗin, ga inda in ba a bi ba za a shiga wannan wahala ɗin. Don haka alimun Hakim ya ce wa
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Ya ce musu
كلا هدينا. ونوحا هدينا من قبل.
Daga nan fa.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب.
Na'am.
ويوسف وموسى وهارون.
Ya ce
وكذلك نجزي المحسنين.
Annabi Ibrahim fa kyautan da muka masa, wa wahabna lahu Ishaqa Yaquba, sai muka bashi kyautan Ishaqa da annabi Yaqubu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kullan hadaina, da annabi Ibrahim ɗin, da annabi Ishaqa ɗansa, da annabi Yaqubu jikansa, hadaina dukkansu mun shiryar da su, mun zaɓe su annabawa ne. Wa Nuhan, ga annabi Nuhu, min qabli maji'i Ibrahim, kafin zuwan shi annabi Ibrahim ɗin nan. Haba, kenan wa hadaina, mun shiryar da annabi Nuhu, inji Allah subhanahu wa Nuhan hadaina min qablu. Wa min zuriyatihi, daga cikin zuriyar annabi Ibrahim ɗin, Dauda, akwai annabi Dauda, wa Sulaimana, akwai annabi Sulaimana, wa Ayyuba, akwai annabi Ayyuba, wa Yusufa, akwai annabi Yusufa, wa Musa, akwai annabi Musa, wa Haruna, akwai annabi Haruna. Allah ya ce wa kazalika, kamar yadda muka jera wa annabi Ibrahim ‘ya'ya annabawa, jikoki annabawa, tattaɓa kunne annabawa, duka zuriyan haka muka mata, najzil muhsinina, haka muke sakanta ma dukkan masu yin aiki domin Allah. Ko dai ba baka annabawa da zuriyanka annabawa ba, za a gyara ka, za a gyara zuriyanka, kuma ranar kiyama sai a baku aljanna. Ai malam, zuriya ta kyau a haka ne, in ji Allah subhanahu wataala. Gidan kumsa yaro ya ce mana.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Na'am.
كل من الصالحين.
Wa Zakariya, ga annabi Zakariya, wa Yahaya, ga annabi Yahaya, duk zuriyansa ne, wa Ilyas ko da annabi Ilyasu, wa Isa, wa Zakariya, wa Yahaya, wa Isa, wa Ilyas. Wa ga annabi Yahaya, ga annabi Zakariya, ga annabi Isa, ga annabi Ilyasu. Allah ya ce kullum minas salihina, dukkan su waɗannan mutanen ƙwarai ne nagartattu, ƴaƴan aljanna ne in kiyama ta tsaya yanke, in ji Allah subhanahu wataala. Duk zuriyan annabi Ibrahim ya ce.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Kullan.
وكلا فضلنا على العالمين.
Wa Ilyasa, ga annabi Ilyasu, wa Isma'ila, ga annabi Isma'ila, wa Ilyasa, ga annabi Ilyasu, wa Isma'il, wane ne? Wa Isma'ila, wal Yasa'a, wa Yunusa, wa Luta. Ga annabi Isma'ila, ga annabi Al-Yasa'u, ga annabi Yunusa, ga annabi Lutu alaihi salamu, dukkan su daga cikin zuriyan annabi Ibrahim ne alaihi salam, wa Luta, wa kullan faddalna alal alamin. Dukkan su waɗannan kowanne mun fifita shi akan duniya, domin duniya gaba ɗaya a doronta babu masu darajar annabawa. Allah ce mun fifita su a duniya, inji Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce,
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce, kullum faddala wa min aba'ihim, daga cikin ubanninsu, wa zurriyatihim, da zuriyansu, wa ikhwanihim, da ƴan uwansu, wajtabainahum, muka zaɓo su. Zaka samu wasu su annabawa ne, ubansu annabi ne. Zaka samu wasu annabawa ne, ubansu mai bautan gunki ne, kamar annabi Ibrahim alaihi salamu. To ire-iren wannan muka zaɓo su, daga wasu kuma su annabawa ne, ƴan uwansu ba annabawa ba. To haka dai muka tattaro su, muka zaɓo su daga irin wannan jinsi, inji Allah subhanahu wata'ala. Wajtabainahum, muka zaɓo su, inji Allah, wa hadainahum, muka shiryar da su, muka ɗora su ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya miƙeƙiya. Allah ke faɗa ma annabi Muhammad, wa'annan su ne annabawan da suka riga annabi Muhammadu, wanda Allah yake ce ma annabi Muhammadu, sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu li sunnatina tahwila. Su ne waɗannan annabawa da muka ba su addinin nan da kake yi kafin kai ka zo, kuma ba za ka samu canji ga wannan addini nasu ba. Abin da ka zo da shi da nasu duk iri ɗaya ne. Don haka wanda ya kawo canji sai ya zo da ayan Alƙur'ani. Sai ya ce,
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده. ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Zalika, wancan bayani da Allah ya yi akan wannan annabawa, don Allah ku ji yadda Allah ya zaɓe su, yadda ya shiryar da su, ya ce hudallahi, ai wannan shine shiryar Allah, babu gabanta.
Yahdi bihi man yasha'u, wanda Allah yake shiryar da ita ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Ya zabi annabawan nan, ya kuma shiryar da su, ya naɗa su annabawa ne, manzanni, jekadun Allah tsakanin Allah da mutane, su kawo saƙon Allah, inji Allah. Wayannan dai inda daraja ake nema a duniya ta tabbata, inda daraja ake nema a lahira ta tabbata ga wayannan annabawa, domin ‘yan aljanna ne, annabawan Allah sun idda manzancin su, inji Allah subhanahu wata'ala. To duk da darajar su, wa ya naɗa su? Allah ne. Duk da muƙamin su, wa ya ba su muƙamin? Allah ne. Duk da littattafan da suka zo suka isar wa mutane, wa ya ba su littattafan? Allah ne. Allah ce wajtabaina, mu ne muka zaɓo su. To Allah sai ya kawo musu lau, harful imtina'i limtina'i wujuban, ba su yi ba, ba su taɓa yi ba, kuma har suka rabu da Allah lami lafiya suka gama saƙonsu ba su yi wa Allah shirka ba. Yace walau bisa ƙaddarawa. To duk darajar annabawan nan inda asharaku sun yi wa Allah shirka, sun yi wa Allah katsalandan a cikin tsara addininsa, suka ce su tunda annabawa ne, bari su sa hannu, za su cika ta addinin Allah, ko kuma za su tsara Allah ya aiko, amma su tsara nasu ce ya kamata a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, bayan saƙon Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda mutane masu littattafai suka ɗora wa Annabi Muhammadu, wai Allah ya kawo masa sallah, shine ya ga dama ya zauna, wai ya ce a yi wa azahar, la'asar, magariba kaza a musu wannan rako'i, wai Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallama. Don Allah ka ji, to annabawan nan Allah ya ce da sun yi wa Allah shirka, shine su sa masa hannu cikin tsara addini, wahdahu la sharika lahu, Allah ya ce la habita anhum ma kanu ya'maluna. Farko da ya musu ritaya na annabta, domin wanda ya naɗa ka ya isa ya maka ritaya. Haka hukumomin ku suke yi, wanda duk ya baka mukami ya naɗa ka, to wannan ya isa ya maka ritaya, ba abun da za a yi. Allah ya ce da farko zai musu ritaya, sannan aikin da suka yi a cikin annabta ne kaga karɓaɓɓe ne. Allah ya ce to la habita anhum ma kanu ya, duk abin da suka kasance suna aikatawa a cikin aikin annabtan nan, bayan na mu ƙwace annabtan, to kuma aikin su zai rushe gaba ɗaya, sai na rusa shi gaba ɗaya. Duk abin da suka aikata zai rushe, jama'a su koma zero, ba annabawa ba, su koma zero, wato ba su da aikin da suka yi a cikin annabtan nan, saboda shirkan da suka yi wa Allah. To wani ɗan gata ne Allah zai ƙyale shi a duniya kuma yayi wa Allah shirka, yayi wa Allah katsalandan a cikin addininsa, Allah ya bar shi kuma ya tsira da addininsa? Shi wane ne? Ku dubi annabawan Allah nan, ya ce walau asharaku la habita anhum ma kanu ya'malun, da duk an rusa annabtan nasu, da duk abin da suka aikata, Allah ya ce da sun ya rushe gaba ɗaya, sun koma zero, su ba annabawa ba su da aikin alherin, Allah ya rusa shi akan shirka da suka masa, akan sun sa masa hannu. Duk ayoyin da muka gabatar a gaba sun nuna muku kowane annabi in ya zo ce a a a a a malakum min ilahin gairu, ba ku da wani mai sa muku hannu ya ce ku yi ko ku bari, ga inda za ku yi gyara, ga inda za ku ɓata, gairuhu, in dai wani Allah ne, suka ce babu. Duk da su ba Allah ba ne, waɗansu Allah ne, suka ce ba su isa ba. Don haka Allah ya ce da sun yi shirka ga abin da zai musu. Ya ce gaban.
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة.
Ya ce,
فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما، فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Ulaika alladhina atainahumul kitaba wal hukma. Waɗancan annabawa kaf, tun daga Annabi Adamu, tun daga Annabi Nuhu, har ka gangaro zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, annabi mu na ƙarshe, wanda daga shi babu wani annabi, daga littafinsa daga shi babu wani littafi, in huwa illa nadhirun lakum baina yaday azabin shadid. Allah ce sai da na daidaita littafinsa da shi, daga shi babu wani abu a tsakani, sai dai kiyama za ta tsaya, babu wanda zai zo kuma, sai dai ka yi aiki da bin Annabi Muhammadu, ka yi aiki da littafin da ya zo da shi, ka tsira, ɗan uwana musulmi. Don haka waɗannan allazina atainahumul kitaba, su ne wanda muka ba su littattafai. Alkitaba, alif da lam listigraqi kulli kitabi nabiyyin. Alif da lam ina ya shigar da kowane littafin da annabawa ya zo, dukkan su ya haɗa su jam'i, amma da zai atainahumul kitaba, Dukkan su kaman ya ba su littafi guda ɗaya ba ne. A'a, alif da lam ɗin nan, ma'arifan nan, tadullu ala kulli kitabin allazi unzila ala nabiyhi sallallahu alaihi wa sallama. Alif da lam ɗin yana nuna kowane annabi ya keɓanta da nashi littafin, domin akwai su Attaura, Injila, ba littafi ɗaya ba ne, akwai Alqur'ani. Don Allah ya haɗa su, ya ce sai ya ce atainahumul kitaba. Ashe ma'anan wannan ai a lugga, ai wato alif da lam tadullu listigra'i kulli kitabin allazi unzila min Allah. Ya shigar da kowane littafi wanda Allah ya saukar daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce atinahumul kitaba wal hukuma, muka ba su hukunci kuma. Nan ma gaba ɗaya sai aka ce al hukuma, ba a ce al ahkamu ba, a'a, sai aka ce al hukuma, wato alif da lam listigra'i hukumi kulli nabiyyin. Shi ma ya shigar da hukuncin kowane annabi. Annabi Muhammadu an bashi hukunci, wayannan annabawa kaf kowanne an bashi hukunci, inji Allah. Wan nubuwata, sai aka kawo annabtan ma guda ɗaya, bayan da su jam'in ne, sai aka ce wan nubuwata, muka ba su annabta. Wato kaga kenan kowane annabi ya keɓanta da annabtarsa, Allah ya bashi annabta, inji Allah. Wal hukuma wan nubuwata. To sai Allah ya ce fa in yakfur biha haula'i, idan waɗannan suka kafirta da saƙonnin Allah nan da littattafan Allah nan na annabawa, Allah ya ce fa qad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirina. To na shirya wasu bayina suna nan waɗanda su ba su zamo za su kafirce wa wannan saƙonnin nawa ba. Kar ku yi tsammanin ku kaɗai ne, idan duk kun kafircewa saƙonnin da na aikon nan, ya ce ni na shirya wasu bayin suna nan wanda ba za su kafirce min da saƙon nan nawa ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce, laisu biha qauman bikafirin, ulaika allazina.
أولئك الذين هداهم الله. فبهداه مقتده.
Ulaika allazina hadahumullahu. Allahu akbar. Na ya ce muje, muje.
قل لا أسألكم عليه أجرا. إن هو إلا ذكرى للعالمين.
Allazi Allah ya ce menene farkon ayar da? Ulaika allazina hadallahu. Waɗancan annabawa da aka lissafa tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na ƙarshe, hadallahu. Su ne wanda, hadahumullahu. Su ne wanda Allah ya shiryar da su. In dai shiriya kake so, to wa'annan Allah su ne Allah ya shiryar da su. In dai kai ma kana so ka tsoro kan shiriya, sai ka hau kan shiriyansu. In dai kana so ka samu aljanna, sai ka hau kan shiriyansu. In dai kana so ka tsere wa wutar lahira, sai ka hau kan shiriyansu. Don wannan dalili Allah ya ce Annabi Muhammadu, kai na ƙarshe da muka turo ka, fa bihudahu muqtadi, da yanda suka yi za ka yi koyi, da shiriyansu za ka yi koyi, kai sallah irin tasu, kai azumi irin tasu, kama kutiba alal ladina min qablikum. Kai sallah, Zakariya, Yahaya, Musa, Ibrahim, Adamu, Nuhu, dukkan su kowa yayi sallah, addinin ku iri ɗaya ne. Ku ji Annabi Nuhu alaihi salamu ya ce, ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa ala llahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun alaikum amrukum gummatan thumma qadu ilayya wa la tunziruni fa in tawallaytum fa ma sa'altukum min ajrin, ya ce in ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna minal muslimina. Annabi Nuhu kenan ya ce an umurce ni in zamo daga cikin musulmi. Don Annabi Adamu yana gabansa, su Annabi Idrisu suna gabansa. Annabi Muhammadu da ya zo sai ya ce, "Qul inna ma umirtu an a'buda rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna minal muslimina." Da shi da Annabi Nuhu uwa ɗaya uba ɗaya a cikin addini. Haka su Annabi Ibrahim. Don haka duk wani malami da zai zo ya ce addininsu daban-daban ne, muna jiransa akan tebur. Ya zo ya kawo mana dalili. A ina kuma ya samo dalilin nasa? A wajen Allah da ya aiko su, ko ko shaci faɗi a gefe, ba a cikin littafin Allah ba? Dukkan addinin su iri ɗaya ne, kun Qur'ani duka zai gwada mana bayan wannan gwada mana da yayi. Ƴan uwa musulmi, to waɗannan su ne Allah ya ce Annabi Muhammadu ya hau kan addinin su, su ne ya ce masa sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu li sunnatina tahwila. Su ne kuma Allah ya ce wa manzon Allah faqim wajhaka lid-dini hanifa, wannan addini kurun ka miƙe kansa kawai, in ji Allah. Wa amur ahlaka bis salati wastabir, wannan sallah da ka same ta, ka umurci iyalanka kuma kai haƙuri akan ta, ita zaka yi ya Rasulullahi. Don haka kar a kawo mana gibi, kar a kawo mana sakuɓe, a ɗebo hukunce hukuncen waje a kawo cikin Alƙur'ani, Alƙur'ani mu ya gurɓace, mu rasa ma har gaba ɗaya mu manta da Allah, mu yi allolin da ba su da iyaka. Allah shi kaɗai ne, shi kaɗai yake da haƙƙi. Ɗan uwa musulmi, wa ba'da ha'ula'il anbiya'i Khassa Allahu nabiyahu sallallahu alaihi bil kalami wa kallamahu fi surati Zumari. Bayan waɗannan annabawa, Allah ya keɓance manzonsa sallallahu alaihi wasallama a cikin Suratul Zumari, aya 26, aya 20, 62, 63, 64, 65, 66, ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in.
الله خالق كل شيء.
Na'am.
وهو على كل شيء وكيل.
Yace Annabi Muhammadu ka gaya musu, Allahu Allah khaliqu kulli shay'in, shine mahalicin dukkan komi. Jama'a, in akwai wanda ya halitta a duniya nan, a daga hannu a nuna mana shi. Allahu Allah khaliqu kulli shay'in, shine ya halicci dukkan komi, kuma dole sai yanda yayi da su. Wa huwa shi ko ala kulli shay'in, a bisa dukkan komi, wakilin, shine wakili, shine mai lura da su, shine mai ba su lafiya, shine mai duba lafiyansu, shine mai ba su abinci, shine mai tsara musu addini, inji Allah subhanahu. Gaban ya ce,
له مقاليد السماوات والأرض.
Na'am.
والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Lahu maqalidu samawati wal ardi, makullai, mabuɗai, mabuɗin sammai da ƙasa gaba ɗaya lahu nasa ne, lamun mulki lahu, jari wa majarurun nan, lahu nasa ne. Babu wani wanda ya mallaki mabuɗin sammai da mabuɗin ƙasa. Shi ke buɗe ruwa ya sauko, shi ke buɗe alheri ya sauko, shi ke buɗe ƙasa tsirrai su fuso ku samu abin da za ku ci da dabbobinku. Jama'a, in an samu mai irin wannan mukami a bayan ƙasa, kai sama da ƙasa, in an samu mai irin wannan mukami, ɗan uwa musulmi, wannan ya zo ya tsara mana addini za mu bi. In ba mu bi shi ba, to mun kafirta. To kuma a ina yake a duniya? Babu. Don haka Allah shi kaɗai, kowane ɓangare, duk abin da Allah ya tsara shi kaɗai za a bar masa shi, aikin mu bi ne. Dole kawai sai dai mu bi kurum, amma ba mu da namu, mala'ika ne ko annabi, balle maluma, balle mutane haka. ‘Yan uwa musulmi, don haka lahu maqalidu samawati wal ardi, wallazina kafaru bil batili ko bi ayati llahi, waɗanda duk suka ƙi ayoyin Allah nan da Allah yake karanta musu, waɗanda duk suka kafirce wa ayoyin Allah nan, Allah ya ce ka ƙyale su Annabi Muhammadu, sauran annabawa ku ƙyale wanda ya kafirce wa ayoyin da Allah ya baku, ana tada kiyama, ulaika humul khasiruna, su ne masu hasara. Wato khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamati, sun yi hasaran kansu, sun yi hasaran iyalansu ranar kiyama, suna kallo za a jefa su a wuta, inji Allah, duk wanda suka kafirce wa ayoyin Allah. Yace,
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
Haba mutane, haba mutane, haba mutane. Allah ya ce Annabi kul ka faɗa musu, afa ghairallahi, yanzu wani Allah ba Allah ba, Annabi Muhammadu Allah ya ce ya gaya mana, afa ghairallahi, yanzu wani Allah, wai shin ko mutane ba su san wani Allah ba ne? Idan ba su sani ba, mala'ika wani Allah ne, ko shi Allah ne? Annabawa wani Allah ne, ko su Allah ne? Waliyai wasun Allah ne, ko su Allah ne? Maluma wani Allah ne, ko Allah ne? Dukkan halittan duniya wani Allah ne, ba Allah ba. Allah ya ce Annabi Muhammadu ka tamqul afa ghairallahi, yanzu wani Allah, ta'amuruni kuke umurta na a matsayina na Annabi Muhammadu, a'budu, in bi dokansa, in bauta masa, ya tsara min wani abu, ayyuhal jahiluna, ya ku jahilai. Malam, ko ji abin da Qur'ani ya kira su. Duk wanda ya kau da kai ga littafin Allah, ya kai ka littafin wani min dunillahi gairallahi, to wannan mutumin jahili ne, in ka bi shi kai ma jahili. Domin baka da hujja wajen Allah ranar kiyama, baka da hujja wallahi, baka da hujja. Yace wa laqad uhiya ilayka.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك.
Na'am.
لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Haba malam, wannan fa Annabi Muhammadu ne Allah yake faɗa wa haka. Annabi Muhammadu ne ya ce ya Rasulullahi tsaya ka ji, Allah sa ke gaya masa, wala qadi, wala qadi, alwawu harfu adafin, allamu lamu ta'kidi, qadi harfu taqiqi, wanda ya musanta kafiri ne kawai. Allah ya ce wala qadi uhiya ilaika, Annabi Muhammadu, haƙiƙa mun yi wahayin Alƙur'ani zuwa gare ka, ba kai kaɗai muka fara yi wa wahayi ba, wa ilal ladina min qablika, mun yi wahayi zuwa ga annabawan da suka riga kafin kai ka zo, su ma mun masa wahayi. Duk wahayin ku iri ɗaya ne. Yanzu Allah ya ce musu walau asharaku la habida an, annabawan nan duk da sun yi wa Allah shirka da ya rusa su.
To kai ma wahayin duk iri ɗaya ne. Yace wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, la in asharakata, don Allah ka ji, la in asharakata, la in asharakata, lalle idan kai shirka, kai Annabi Muhammadu, ka haɗa ni ni Allah da wani, ka min katsa landan ko ka haɗa ni da wata halitta wajen tsara addini, la yahbatanna amaluka, ba sauran annabawa ba, kai ma kanka la yahbatanna amaluka, aikin ka zai rushe. Zan maka ritaya a annabtan, sannan aikin da kai a cikin annabtan duk na rusa, ka koma zero. Dan Allah a Annabi Muhammadu ya faɗa, idan Allah ya masa shirka, to wani uban ne zai yi shirka kuma Allah ya ƙyale shi? Ku dubi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, mutane sun koma bautan mutane, su koma lahira su samu ba su da addini malam, a buɗe musu wutan jahannama su shiga, akwai wanda zai ki? La yahbatanna wala takunanna minal khasirin. Allah ya ce, ya Rasulullahi, babu shakka ina gaya maka, in ji Allah sa, idan ka haɗa ni da wani, ka mini shirka a lahira, in an tsaye da ita, wala takunanna minal khasirina, lalle zaka zama daga cikin masu hasara. Amma kai ka zo ka haɗa Allah da wani, ka rungumi littattafai, ka bar na Allahnka, ka rungumi malamai, ka bar Annabi Muhammadu, ka rungumi duk abin da ka runguma ka kawo za ka jefa a cikin addini, kuma ka je lahira, wato kai kuma Allah ya ƙyale ka ga matsayin Annabi Muhammadu, kai kuma meye mukamin ka a lahira? ‘Yan uwa musulmi, ya ce,
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Bal Annabi Muhammadu, harful intiqali ya rusa duk shirkan da za a yi. Bal kar ka haɗa ni da wani, bal kar ka bauta wa wani, bal kar ka ɗauki dokan wani. Allah, malam ka ji malam, wani maf'uli ma mai ƙarfi, Allah lafzul jalalati maf'ulun bihi muqaddamun mansubun ala ta'zimi, malam muqaddamu fi'ilihi liquwwatihi, domin ƙarfinsa. Ba a ce ma fa abudullah, fa abudillah ba, a Allah fa abud, Allah kaɗai, Allah kaɗai, Allah kaɗai, fa abud, bauta masa. Kar ka yadda ka haɗa shi da wani ya Rasulullahi. Kuma wa kun mina shakirin, ka kasance daga cikin masu godiya, ka je kai ta ibadanka kawai, wa abudu rabbaka hatta yatiyakal yaqin, kai ta bauta ubangijinka har mutuwanka ta zo maka, mun dora ka akan addini ya Rasulullahi, shine godiyar Allah. Yace gaban.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Na'am. Yace gaban fa.
كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Walidha, saboda haka, kullu anbiya illahi, dukkan annabawan Allah da Allah ya jera mana, la yashra'una shar'a, ba sa ƙaga shari'a, bal Allahu huwa shari'u, Allah shine mai ƙaga shari'a, kama qala ta'ala fi surati Shura, aya ta 13, aya ta 14, aya ta 15, ya ce shara'a lakum minad dini. Malam kaji, shara'a lakum minad dini, shara'a fi'lu madin mabniyun alal fatahi wa fa'iluhu damirun mustatirun jawazan taqdiruhu Allahu, ay shara'a Allahu lakum minad dini. Allah ne ya shar'anta muku addini, yana faɗa wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ya ce kuma addinin nan da na shar'anta muku, ma wasa bihi Nuhan, wannan addinin ne na yi wa Annabi Nuhu umarni na masa wasiya. Yanzu Annabi Nuhu ya ce wa ana awwalul muslimina, Annabi Muhammadu ma ya ce wa ana awwalul muslimina. Malam Allah ya yi gaskiya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ma wasa bihi Nuhu wallazi auhayna ilayka, to wannan addinin ne na yi wahayinsa zuwa gare ka, ba wai wani sabo ba ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wa ma wasaina bihi Ibrahima, wannan addinin ne muka yi wa Ibrahim umarni muka masa wasiya yayi, wa Musa, shi muka yi wa Annabi Musa umarni da wasiya, wa Isa, shi muka yi wa Annabi Isa wasiya da umarni yayi. Wannan addinin naka Annabi Muhammadu, duk wanda ya ce Annabi Muhammadu ya zo da sabon addini, muna neman sa a tebur, ya zo ya faɗi abin da Allah ya ce. Ga mu, mu yi tebur da tebur.
Za ku zo ku gurɓata mana addini, ku raba annabawan Allah. Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Annabawan nan duk wanda ya raba tsakanin su kafiri ne. Ba sa rabuwa, addinin su iri ɗaya ne. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Gaba ɗayan su, inji Allah subhanahu wata'ala, ba a raba annabawan Allah. Eh, ba a raba annabawan Allah, inji Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce wa Musa wa Isa gaba ɗaya da suka zo muka ce musu an aqimu dina. Don Allah ku ji hikima wajen Qur'ani, ku ji hikima wajen Allah. Ba su yi zamani ɗaya ba. Kowanne annabi ake faɗawa na ƙarshe, yana faɗa masa yanda ya umurci annabawan, ya ce gaba ɗaya dama abun da nake so da ku an aqimu dina, ku tsaye da addinin nan guda ɗaya. Dukkan su aka ce ku tsayar, sai aka ce addina, wannan addini. Ba kowa ya tsaye da addininsa ba, ɗan uwa musulmi. An aqimu dina, ku tsaye da addinin nan. Wala tatafarraqu fihi, kar ku rarraba a cikin addinin nan. Kar na Adamu yayi daban, na Musa yayi daban, na Isa yayi daban, na Ibrahim, na Musa, na Haruna, na Yusufu, na Yaqubu, na Annabi Muhammadu, kar ku yadda yayi daban, ku tsaye da addinin nan, wala tatafarraqu fihi. Wannan addinin naku kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai. Mushrikai waɗanda ba su yadda da Allah ba, wanda ba su yadda da Allah shi ya tsara addinin annabawan nan ba, dole sai wasu halitta sun sa masa hannu, su ake kiransu mushrikai. Wannan abun yayi nauyi a kansu. An yi rigima da Ibrahim, an yi rigima da Musa, an yi rigima da Isa, duk mushrikai sun, an yi rigima da Annabi Muhammad, mushrikai sun far masa. Malam, shi yasa Allah ya ce mushrikai wannan abun ya musu nauyi, ba za su iya ba, Allah shi kadai shi zai tsara musu addini, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kabura alal mushrikina ma tara Allahu yajtabi ilaihi man yasha, Allah shi ke zaɓen wanda ya ga dama, ya zabi wannan annabawa, aikin mu bi kawai. Wa yahdi ilaihi man yunib, Allah kuma subhanahu wa ta'ala yana shiryar da wanda ya maida al'amarinsa zuwa gare shi. Don haka a maida al'amari zuwa ga Allah, a koma ga littafin Allah, allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bi. Duk wanda aka ba su littafi suka nace da karanta alqur'ani babu dare babu rana, ba shakka wa'annan sun yi imani da shi kuma za su gane addinin su a ciki, inji Allah subhanahu wa ta'ala. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kenan, waliza amara Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallama fi suratul an'ami, haka Allah ya umurci manzon Allah sallallahu alaihi
وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم.
Na'am.
وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب.
Yace menene ayar ka?
وما تفرقوا.
Wa ma tafarraqu, ba su rarraba ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai da bayan ilimi ya zo musu, ɗan uwa musulmi. Masu attaura, masu injila, masu qur'ani, malam ba su rarraba ba, suna guda ɗaya, annabi Allahn su ɗaya, alƙiblan su ɗaya, annabin su ɗaya, alƙur'anin su ɗaya, alƙiblan su ɗaya. Amma sai suka zo suka waɗe don iya shege gaba ɗaya, kowa ya kama nasa. Ɗan uwa musulmi, ba su rarraba suka yi wannan haukan ba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai da bayan ilimi littafin su ya zo musu, masu attaura in attaura, masu injila injila, masu qur'ani qur'ani, wato bagayan bainahum, saboda kiyayya kurun tsakanin su, wannan bai son wannan, kowa ya ɗebi nasa kamfanin. Ma ga yanda za a yi jerin gwanuwar in kiyama ta tsaya. Mala wa innal ladhina urisul kitaba, lalle waɗanda aka gadar musu littattafai, Annabi Musa ya gadar da nasa, Isa ya gadar da nasa, Annabi Muhammadu ya gadar da nasa, da ya zo mutuwa Allah ya ce kar ka damu, walaula kalmar sabaqat rabbika laqudiya bainahum, ba don kalma da ta rigaya zuwa gare su ba, Allah ya ce duk shirkan da ka masa, ko kai Fir'auna ne zai barka ila ajalin musamman, sai lokacin ajalinka ya cika ya kashe ka ba. Allah ce laqudiya bainahum, da an kife duniyan da mutanen nan gaba ɗaya, da an halakar da su. Inji Allah ya ce wa innal ladhina urisul kitaba, lalle waɗanda aka gadar musu da littattafan nan gaba ɗaya, lafi shakkin minhu, suna min ba'di min menene?
من بعده.
Min ba'dihim, bayan annabawan nan waɗanda suka gaji littattafan, lafi shakkin, suna cikin shakka da kokonto, muribin, masu zurfi a cikin kokonto. Don Allah dubi yanda aka gada mana da alqur'ani. Allah fa subhanahu wataala ya ce annabi Muhammadu kar ka damu, thumma awrasna alkitaba alladhina tafaina min ibadina. Kaga Allah yayi gaskiya.
Ya ce kar ka damu, ko mun karɓi ranka, littafin Alƙur'ani za mu ɗauke shi mu zaɓi wasu mutane mu gadar musu shi, za su ci gaba da shi daga nan har kiyama ta tsaya. Ga mu Allah ya ɗora muka Alƙur'ani nan. Don haka ƴan uwa musulmi a kula da wannan Alƙur'ani, gado ne daga Allah. Don haka in ji Allah subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukakin sarki sai ya faɗakar da annabinsa sallallahu alaihi wa sallama a cikin wato suratul An'ami aya 162, 163, 164, 165, inda qaulihi ta'ala ya ce qul inna salati.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Allah ya ce kul annabi Muhammadu ka gaya musu, kowa ya kintsa, inna salati, lalle sallata da nake, ku ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kyau ɗan uwa musulmi masu Qur'ani, inna salati, lalle sallata, wa nusuki ko da sauran ibaduna da yanka da zan yi wanda za a ci na nama wanda Allah ya halatta mana dabbobi, wa mahayaya da rayuwata, wa mamati da mutuwata, lillahi rabbil alamin, Allah ubangijin dukkan halitta shi ya tsara mini shi. Daga Allah ne, babu wanda ni na yi da kaina, inji annabi Muhammadu, dukkan su lillahi rabbil alamin. Yaya zaka zo ka ce sallan ka bata alqur'ani? Annabi Muhammadu Allah ya ce sallansa tana Qur'ani, Allah ne ya tsara masa yanda zai. Ga ayoyi na mun baku adadin rako'inmu da adadin sujjadodinmu da adadin har da adadin kabbarorinmu a cikin alqur'ani, kuma in kai buga na shekara duk zai baka su, ga sunan kuma zai fito maka daidai. Ɗan uwa musulmi, don haka annabi ya ce inna salati, ni kan sallan nan da kuka ga na yi, wa nusuki da sauran ibaduna, har da yanka da zan yi in ci nama, wa mahayaya da gudanar da rayuwata, wa mamati da mutuwata, ya ce lillahi rabbil alamin, dukkan su shiri ne daga Allah ubangijin dukkan halitta. Ni annabi Muhammadu babu abin da na yi da kaina, dukkan su shirin Allah ne. Sallah ta gata, rayuwa ta gata, addu'a ba sauran ibaduna, azumi wa dukka ga sunan dai, aure na duka ga sunan inji Allah. Kai rayuwar da zan yi ma sai da Allah ya gwada mini, ko tafiya zan yi a hanya sai da Allah ya ce wala tamshi fil ardi maraha, kar ka tafi kana mai girman kai, ka tafi normal kawai. Kai magana da zan yi sai da ya ce wala tusair khaddaka linnas wa ka wato abin min sautika, gashi nan so Luqmanu, in magana za ka yi ma wa kaso fi mashika wa gado min sautika, in za ka tafi kar ka tafiyan hauka, ka tafi daidai. In za ka yi magana kar ka yi magana irin na muryar jaki, ka yi magana daidai. Kai komi nawa in ji annabi Muhammadu ya ce sai da Allah ya faɗa min yadda zan yi a cikin Alƙur'ani, duka lillahi ne. Annabi Muhammadu ya ce ba abin da na tsara wa kaina, wa mama da rayuwata, wa mamati kai har da mutuwata. Hatta mutuwa wannan sai da Allah ya turo hankaka ya gwada mana yadda za a tona kabari. Fa ba'asa Allahu guraban yabhasu fil ard liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhi. Han ta sallah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala, duk munafikin da ya salla ya mutu annabi in dai ka gane shi kar ka masa sallah. Kaga in an mutu ana sallah, ba ma sallan ba, wala taqum ala qabrihi, kar ka tsaya akan kabarinsa, ba tsayawa kamar fulwaya ba, kar ka tsaya ka masa addu'a kan kabarinsa bayan an binne shi. Duk komi sai da Qur'ani ya gwada man, ya gwada annabi Muhammadu, ya ce wa mamati, mutuwa na ma sai da Allah ya tsara mini. Daga ga wani rabbil alamin ya ce mi gaban.
لا شريك له.
Na'am.
وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Kuma la sharika la, da Allah dan annabi kuji. La sharika la, da ya zo tsarawa mini wannan addini, da ya zo tsara mini wannan sallata da mutuwata da rayuwata, la sharika la, ba wanda ya sa masa hannu. La sharika la. Kai yanzu kana son annabi Muhammadu ka ce Allah ya turo masa ya koma ya tara sahabbai ya ce ga ganinsa haka za a yi? Kana son annabi Muhammadu, kana so ka haɗa annabi Muhammadu faɗa da Allah? Ya ce to la sharika la, sanda ya tsara min wannan babu wanda ya sa masa hannu inji Allah, inji annabi Muhammadu. Wa bidhalika umirtu, ni kuma da wannan abun da na gaya muku umirtu, ni aka umurce ni, umurni na aka min inji annabi Muhammadu, ba ni na tsara ba abin da na tsara a addini. Wa bidhalika wa ana awwalul muslimina, ko ku yadda ko ku miƙa wuya ko kar ku miƙa, annabi Muhammadu ya ce wa ana awwalul muslimina, ni ne farkon mai miƙa wuya, ni na duk tsarin Allah na miƙa masa wuya na zama musulmi, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yaya zaka hada annabi faɗa da Allah sallallahu alaihi wasallama? Kana ji abin da Allah yake ce masa, Qur'anin nan na baka shi, wato wa ma huwa biqawli kahin qalilan ma tu'minu wala biqawli sha'ir qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Gashi nan Yace saukarwa ne Qur'ani nan min rabbil alamina, daga ubangijin dukkan halitta. Yace masa a gaban walau, karanta min mana Allah.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين.
Yace
ثم لقطعنا منه الوتين. فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Yace bayan tanzilun min rabbil alamina, Qur'ani saukarwa ne daga wajen Allah ubangijin dukkan halitta, tsarinsa ne zalla. Yace to kai Annabi Muhammadu, a matsayinka, a matsayin Annabi Muhammadu wanda na bashi tanzilun min rabbil alamina, sai ya kawo masa harfin law, harfin imtina imtina wujuban. Manzon Allah bai yi ba, kuma bai yi ba har ya gamu da Allah, bai yi wa Allah wannan abun da Allah zai faɗa masa bai yanzu. Yace walau inda taqawwala alaina, Annabi Muhammadu ya ƙago mini zantuttuka wanda ba sa tanzilun min rabbil alamina alaina, yace mu muka faɗa, alhali ba mu muka faɗa a tanzilun min rabbil alamin ɗin nan ba, la akhadna minhu bil yamin. Yace in Annabi Muhammad ya shirya wata magana yace ta wace baya tanzilun min rabbil alamin nan, yace la akhadna minhu bil yamin, da mun kama Annabi Muhammad da hannun dama, mun kama shi. Bayan mun kama shi da ƙarfi, sun malaqata'na minhu alwatin, da mun yanke masa jijiyan wuyansa. Kuma ku masoya Annabi Muhammad, fa ma minkum min ahadin anhu hajizina, ba ku isa ku ƙwace Annabi ba sai na masa haka. In yi shirya magana ba tawa ba, yace tawa ce. Yanzu kai matsayinka kana son Annabi Muhammadu, ka ce an yi Allah biyu, Allah ya yi tsari, manzon Allah ma ya yi tsari. Kai kana son Annabi Muhammadu kuwa? Ko dai kana so ka haɗa Annabi Muhammadu faɗa da Allah, ya bar abin da Allah ya kawo masa? ‘Yan uwa musulmi, don haka ashe kenan ‘yan uwa musulmi, mu kula da wannan Alƙur'ani namu, mu yi tadabburi a kai, kar mu naɗa Allah biyu, Allah Allah, Annabi Muhammadu Allah fa ba za mu samu kwacewa a ranar kiyama ba. Ku ji yanda Allah ya faɗa wa annabawan nan, ku ji yanda Allah ya faɗa wa manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ashe kenan ‘yan uwa musulmi, dole mu duba Alƙur'ani, mu ga menene Qur'ani ne yake faɗa mana. In ji Allah subhanahu wa ta'ala yace
قل أغير
Wa fi suratul Nahl aya, a cikin suratul Nahl Allah yace, ita ce ko? To mu je da baka gama nan.
قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء.
Na'am.
ولا تكسب كل نفس إلا عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Na'am.
ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Yace menene farkon ayanka? Qul a ghayra Allahi abghi rabba. Yanzu ku ka faɗa musu Annabi Muhammadu, a ghayra Allahi, wani Allah, abugi, ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abugi zan biɗa, zan nema rabba a matsayin wanda zai tsara mini addini, wani Allah? Wa huwa rabbu kulli shay'in, gashi shine ya halutti dukkan komi, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wala takasibu nafsun, ko menene? Wala takasibu kullu nafsin illa alaiha. To ni dai na cire igiya a wuyana, in ji Annabi Muhammadu, babu wata rai da ta yi wani aiki mummuna illa alaiha, face aikin zai dawo mata, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wala taziru waziratun wizra ukhra, kuma in an tsaye da kiyama babu wata rai da za ta iya ɗaukan zunubin wata rai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa menene? Summa ila rabbikum marji'ukum, sannan makomanku zuwa ga ubangijinku yake, fa yunabbi'ukum, zai ba ku labari bima kuntum fi takhtalifuna, ga abin da ko kasance kuke sassabawa a ciki. Za a ware kwai da dutse in kiyama ta tsaya, za a ga masu Alqur'ani, za a ga masu bin wasu Allah. Yace
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات.
Na'am.
ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم.
Inna rabbaka.
إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi, shine wanda ya sanya ku khalifofi, a kashe wayannan a dora wayannan, tun daga Annabi Adamu, a kashe wayannan, wayannan su hau akan ƙasa. Allah shi ya a haka haka ja'alakum khala'ifal ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin.
Kuma Allah da ya zo jera ku sai ya ɗauka darajar wayannan sama da wayannan, wannan annabawa, wannan annabawa, wannan ma ƙasa da su. Haka Allah ya ninka duniyan nan gaba ɗaya. Ba wa rafa'a ba'dakum darajatin liyabluwakum fima atakum, don ya jarrabe ku cikin abin da ya baku. Waye zai gode ya bi Allah? Waye zai kangare wa Allah? Inna rabbaka sari'ul iqabi, lalle Ubangijinka mai gaggawan azaba ne, kowa ya kintsa. Wa innahu ko lagafurur rahim, wato kuma lalle Ubangijinka mai gafara ne liman taba, ga wanda ya tuba. Bayan wannan, Allah subhanahu wa ta'ala sai yake faɗa mana cikin suratul Nahli, wato aya 35, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa qala alladhina asharaku law sha Allah.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء. ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء.
Ya ce musu,
كذلك فعل الذين من قبلهم. فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Allah ya ce wa qala alladhina asharaku, waɗanda suka yi shirka bayan sun haɗa Allah da wani, ba su yadda Allah kaɗai ke tsara addini ba, wannan su ne ake kiransu mushrikai. Suka ce law sha Allahu, da Allah ya ga dama, ma abadna min dunihi min shay'in, da ba mu bauta wa komi ba koma bayan Allah, nahnu mu kan wala aba'una ko ubanninmu, wala haramna min dunihi min shay, da ba mu zo mun yi ta haramta koma bayan abin da Allah ya haramta ba na komi, inji Allah. Nahnu mu wala aba'una wala haramna min shay, kazalika fa'ala alladhina min qablihim. To kamar yadda wayannan mutanen zamanin Annabi Muhammadu, mutanen zamanin mu suka aikata wajen shirka, wajen rashin yadda da girman Allah da muƙamin Allah, haka fa'ala alladhina min qablihim, wayanda suka wuce ma mutanen sauran annabawa haka suka aikata daidai wa daidai irin na mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ce to kai bari in gaya muku manzannina, fa hal ala rusuli, babu abin da ni ɗora wa manzannina illa al balagul mubin, sai ita da sako kawai. Fa hal ala rusuli, istifhami ne manfi, fa hal ala rusuli, ai ma ala rusuli, babu abin da na ɗora wa manzannin nan illal balagul mubin, sai isar da sako kawai a bayyane, su isar kawai, su kai min abin da na aike su, shi kadai na ɗora musu. Idan ka ɗora ka ce wani annabi ya sa wa Allah hannu a cikin addininsa, kai ƙarya, baka da ayan Alqur'ani. Annabawa ba sa sa hannu, kawai su masu bin abin da Allah ya aiko su ne. Ba abin da muka ɗora wa dukkan wani manzo alar rusuli illal balagul mubin, sai dai isar da sako. Wa fi surati Shura aya ta 48, inda qaulihi ta'ala ce fa in a'radu.
فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Na'am.
إن عليك إلا البلاغ.
Har ya tsanka ta toshe abun nan. Na'am.
وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها.
Na'am.
وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
Allah ya ce fa in a'radu, ya Rasulallahi, wannan sako da ka kawo musu ka nuna Allah kaɗai ke haƙƙin ya tsara addini sai dai abi. Fa in a'radu, idan suka bujure, yau ka gashi sun bujure mala. Wannan ya kawo mu nasa Allah, a ni mazhaba kaza nake, a wancan mazhaba, a ni wannan dariƙa kaza, a ni ƙungiya kaza. Malam dubi yanda suka bujire wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk kuma ƙarƙashin mutanen Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To idan suka bujire, fa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aike ka akan su ka tilasta su ba, lasta alaihim musaitir, ka faɗi abin da muka aike ka kurun ka tafi ka ba su bi, inji Allah. Allah ya ce wa ma arsalnaka alaihim hafiza, ya ce menene gaban? In alaika. Kaji abin da Allah dan mannan in alaika, in mukaffafatun, ai manfiya ce wannan, ba sakila ba. In alaika, in manfiya ce, ba ɓangaren inna ba ne, ba ɓangaren sharadi ba ne. In alaika manfiya ne, ai bi ma'ana ma alaika illa albalagu, ba abin da yake kanka illa albalagu, sai dai isarwa. Allah sa fake faɗa masa haka, a addinin nan ba abin da na ɗora maka yake kanka illa albalagu, Sai dai isar da sako kawai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku ji matsayin Annabi, ku ji muƙamin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda bai sani ba ya sani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. In alayka illa albalag wa inna idza azaqna al-insana minna rahmatan fariha biha. Dan adam da mun bashi ni'ima sai ya ta farin ciki da ita, idan kuma mummunan abu ya same su to zaka dan adam mai dan karen kafirci ne malam. Ga dubi yadda aka yi wa Allah. Sai ya ce
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
Wa fi suratul Ma'ida aya ta 96 Allah ya ce wa ati'ullaha, ya ku mutane musulmi ku bi Allah, ku yi wa Allah da'a. Wa ati'ur rasula, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa hadaru, ku kiyayi duk sauran abin da zai ɓadda ku. Ku yi wa Allah da'a, Allah shine mai aika. Ku yi wa manzon Allah, manzon Allah shine dan aika da ya zo ku karɓa. Magana ta ƙare, biyayya ta ƙare. Wa hadaru, ku kiyayi duk wani abin da zai zo ya rusa muku wannan tsari. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, fa in tawallaitum, idan kuka juya baya kuka ce a'a, za ku ɗebo su malam wane, su ce ɗan wane, su wane ne wane, za ku zo ku cakuɓa a cikin addinin nan, kun juya wa annabi baya akan wannan kalma, fa alamu, ko ku sani, innama ala rasulina albalagul mubin. Fa alamu ko annama ala rasulina albalagul mubin. To ku sani kadai akan abin da yake rasulina kan manzonmu albalagu, isar da sako, almubiyin, wato wanda yake mabayani, inji Allah. Wa fi suratil an'ami aya 188, sayaqulu alladhina ashraku law sha
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء.
Na'am.
كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا.
Yace
قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا.
Yace mana
إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sayaqulu alladhina asharaku, da sannu wayanda suka yi shirka in Allah ya kama su ranar kiyama ba, suka ga wutan jahannama kiri-kiri, ba su yadda Allah yana da mukami ba kawai sai rannan suka ce lausha Allahu, da Allah ya ga dama, ma asharakana, ai da ba mu hada Allah da wani, da mun ba Allah matsayinsa, wala aba'una, ubannin mu ma da ba su hada Allah da wani ba, wala haramna min shay'in, da ba mu haramta wani abu da Allah ya halatta ba. Allah ya ce kazalika kazzaba alladhina min qablihim, kamar yadda kaji suke wannan sun ga bala'i, kazzaba alladhina min qablihim, waɗanda suke gabanin su mutanen annabawa ma haka suka karyata annabawan su, kamar yadda suka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yace fa hal ala rusuli ko
إن تتبعون
In tattabi'una illa zan, babu abun da kuke bi illa zanna sai dai zato. Wa in an kazalika kazzaba alladhina min qablihim, kazalika kamar yadda kuka ji wa'annan suke wa Annabi Muhammad, kazzaba alladhina min qablihim, haka wa'anda suke gabanin su ma suka ƙaryata annabawan su. Yace me gaban? Hatta zaqu ba'asana, haka suka yi har suka ɗanɗani azaban mu, Allah ya zo ya halaka su, inji Allah. Yace gaban
قل هل عندكم من علم
Allah ya ce to da kuka ce annabawa suna sawa Allah hannu ko su haramta wani abu, ko su Allah ya kawo musu wani abu bai cika ba, su annabawan su zauna su cikata, su sawa Allah hannu su cikata masa. Allah ya ce menene?
قل هل عندكم من علم فتخرجوه
Hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, kuna da wani ilimi a wurinku daga Allah, ku fito mana da shi don mu gani, mu san Allah na tsari, annabawa na tsari, balle wasu maluma. Hal indakum min ilmin, shin a wurinku akwai wani ilimi na sani, fatukhrijuhu lana, ku fito mana da shi daga littattafan Allah, ba littattafan da mutane suka wallafa ba, su suka sa mu shirka. Fito mana da shi ilmin. Idan babu wannan ilmin, kai Allah a wata sura a ƙafi ya ce au asaratin, ko wani ɗan gurbi na labari na mutanen da da suka ajiye, da suka samo daga annabawa, ku kawo mana in wani yana tsara addini in ba Allah ba. Fatukhrijuhu lana, kamar yadda ɗan masussuka Ku dubi dai mutum da ya shekara 60, 50, 100 yana sallah, a tsaye da shi tsakiyan kullun ya dame mu, hadisi ne ya kawo sallah, hadisi ne ya kawo sallah. Aka ce to ya kawo mutum ɗaya zo ya nuna hadisi daga annabi, inda annabi ya yi umarni ai sallah raka'o'i huɗu, ai sallah raka'o'i uku, ai sallah raka'o'i biyu, ai sallah raka'o'i uku. Dukkan hadisi mun gaya muku shekaru 10 da suka wuce wannan, mun gaya muku shi. To ga dan masu suka yanzu ya sake dawowa ya kira a kawo masa. Ana kana sallah kullun ka ce ai hadisi ne a Qur'anin su babu, an ce kawo hadisin yau babu, duk duniya babu hadisi wanda annabi ya ce sallu arba'a raka'atin, muna neman sa ina yake? Duka kabar ne, wasu ne suka zo kana rasulullahi yusalli arba'an kawai. Duka ba mu toge ba, mun yi wannan karatun a ganga kusa da shekara 20 da suka wuce. Ƙasar mai suna fasali, ku je ku neme shi, fasalin sallah. To ga malam masu suka ya jaddada kiran. Ku ji dai yanda dai nemi hadisi. Eh, ya ce na san yau kai sallah, to Allah a wani hadisi? Babu. Babu. Yaya hadisi zai kawo sallah? Hadisan da ba su da alaka da annabi, ba su zamani ɗaya ba, bai son an yi su ba. Kafin a kawo hadisi a duniya, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya rubuta, sahabbansa sun mutu, tabi'ina sun mutu. Don a karnin Abu Hanifa ba a yi rubutu ba, Abu Hanifa bai yi rubutu ba, shine tabi'i. Waɗanda suka biyo annabi sun kare aka haifi Abu Hanifa, kuma shine siniyon Maliki, Maliki kuma shine tabi'i tabi'ina. Sai da Hanifa ya wuce Maliki ya zo. Malam, me ya gama su da annabi? Sannan su Buhari kan ma suna can yara ne ƙanana, don Buhari jikan Maliki ne, almajiran Maliki suka karantar da Imamu Bukhari da Muslimu. Ni haɗa su da annabi? To yaushe annabin jiran su yayi sai da suka zo suka yi hadisan yadda za a yi sallan annabi yayi sallah. Sallan mu gata a Qur'ani. Allah ya ce inna salati wa nusuki lillahi, duk Allah ne ya tsara min gata na Alqur'ani. Mun ƙirga muku ayoyi. To wani abu kake so daban a kawo maka kuma? Dole sai ka yi shirka ka ce daga waje ne aka kawo maka sallar ka, ɗan uwa musulmi. Eh? Kul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Idan ba ku kawo mana hujja ba, idan hatu burhanakum in kuntum sadiqin, hatu burhanakum in kuntum sadiqina, ku kawo mana hujja, ku kawo mana hujja in kuna da gaskiya cewa banda Allah akwai wanda ya tsara sallah, ku kawo mana hujja in kuntum sadiqin. Allah ya ce in tattabi'una, idan ba ku kawo hujjan nan ba, in tattabi'una, ba abin da kuke bi illa zanna, sai dai zato. Ku je ku duba littattafan fiqhu, me suka kira fiqhu, me suka kira hadisai, furu'uz zanni suka kira shi. Suka ce alqur'anu dole suka ce huwa masdarul haqqi, shine magana ta gaskiya, wa innahu la haqqul yaqin, wa innahu la haqqul yaqin. Shi alqur'ani shine gaskiya tabbatacciya, amma suka ce duk abin da aka kawo zanna ne, sai ka kawo ka shekara 100 kana aiki da hadisi, sai wani malami ya rubuta ya ce wannan hadisin da'ifi ne, ba aiki da shi. Wannan hadisi ku je ku duba introduction na Muslimu, ku je ku duba, an samu wani Jafar hadisi 70,000 ya jefa a cikin hadisai, aka kama shi aka ce a yanka shi, ya ce ko kun yanka ni aikin banza, hadisi 70,000 na watsa cikin musulmi suna aiki da shi ta ƙarya. Wannan dishi za ka kawo mana mu yi addini da shi, wa zai biya mu a lahira? Shi ni hada shi annabi da su. Ƴan uwa musulmi, don haka in tattabi'una illa zan wa in hum illa takhrusun, in antum illa takhrusuna, babu abun da kuke bi sai dai zato kawai, inji Allah subhanahu wata'ala. Babu abun da kuke bi sai dai zato, inji Allah subhanahu wata'ala. Waliza qala lana fi suratin Nahl aya 116 inda qaulihi ta'ala wala taqulu lima tasifu.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام.
Eh mana.
هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب.
Na'am.
إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Don haka Allah ya ce mana a cikin suratul Nahl aya 116, ya ce mana wala taqulu, kar ku yadda ku ce, lima tasifu alsinatukumul kadhiba, ga duk abin da harshen ku ya raya muku na ƙarya kawai. Wala taqulu alsinatukum kadhiba Ala haza haramun, ku ce wannan haram ne, haza halalun, wannan halal ne, wa haza haramun, wannan haram ne. Kul, ku jira Allah, ku jira Allah, Allahu yuhallilu wa yuharrimu. Allah kaɗai yake halattawa yake haramta. Ku kar ku yadda ku faɗi abin da harshen ku ya raya muku, ku ce haza halalun, wannan halal ne, haza wa haza haramun, wannan haram, litaftaru ala Allahi alkadiba, don ku yanka wa Allah ƙarya. Innal ladina, ku sani lalle wa'anda duk yaftaruna ala Allahi alkadiba, suke shirgawa Allah a cikin ƙarya a cikin addini, ana tsaye da kiyama, la yuflihuna, ba za su samu aljanna ba, in ji Allah. Wa fi suratul Ahqafi, cikin suratul Ahqafi aya ta 3, inda qaulihi ta'ala ya ce qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات.
Ye mana. Yace
ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Suratul Ahqafi aya to Allah ce qul, annabi Muhammadu, ka faɗa musu, ara'aytum, ku bani labari, ma tad'una min dunillahi, duk abin da kuke bautawa koma bayan Allah nan, komi ye malam, ko mala'ika ne, ko annabawa ne, ko salihai ne, ko waliyai ne, ko shaidanu ne, kuna bauta musu. Yace to aruni ma za khalaqu min al-ardi, a bayan ƙasan nan ku gwada mini abin da suka halitta a bayan ƙasan nan. Mu ɗauki kiyashi, shine mafi kankanta muke gani ga idonmu. Sun yi kiyashi? Ba su yi kiyashi ba malam. Annabi Muhammadu ne fa yake wannan magana, yace aruni, ku gwada mini, ma za khalaqu min al-ardi. Idan ka ɗauka wai gumaka ne na itace, to mala'ikan yayi kiyashi? Idan ka ɗauka annabi gumakan sassaka yake faɗa, to annabawan sun yi kiyashi? Idan ka ɗauka gumaka na duwatsu annabi yake faɗa, to salihan sun yi kiyashi? Ba Allah ya ce duriba masalun fastami'u la innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wa law ijtama'u la. Ko duk duniya sun taru ba za su iya yin kuda ba ne. Ba Allah ne ya faɗa ba? Annabi Muhammad ya ce aruni, ku gwada mini, ma za khalaqu min al-ardi. In dai akwai masu tsara, ku gwada min masu tsara addini nan, meye suka halitta a cikin bayan ƙasa daga cikin halittun Allah, in ji annabi. Min am lahum shirkun fi, to mun ji ba su kiyashi ba, ba abin da suka yi halitta a bayan ƙasa cikin halittun Allah. To am lahum shirkun fis samawati, ku bani labari, sadda Allah ke gina sama, sun mika masa ruwa, sun mika masa bulo, sun mika masa kurangan da zai taka ya hau, sun mika masa wani ƙala, wani kayan aiki, sun mika masa suminti? Shi ne shirkun fi samawati. Akwai tarayyar da suka yi suka taimaka wa Allah aka haɗu aka gina sama? To Allah kaɗai shi ne ya addini. In dai babu, to ba wanda isa shirya addini, sallah ne, azumi ne, zakka ne, haji ne, aure ne, duk wata irin mu'amala, kasuwanci ne, abin nan ne, gashi nan, sai dai Allah shi kaɗai idan babu. In ku an samu wanda ya taya Allah aikin sama aka gina ta, to wannan ya zo in ya tsara addini, in ba mu bi ba mu kafirai ne. To ina yake a duniya? Babu shi malam, babu shi. Ku gona min ma za ka laƙu min ardi am lahum shirkun fi samawati ituni bi kitabin min qabli hadha. Ku zo mini a alqur'ani dai annabi ya ce babu, to ku zo min da wani littafi qabli hadha, kafin zuwan qur'ani, in akwai littafin Allah da ya irin wannan magana, ku kawo min shi. Aka laluba, babu. Annabi ya ce to au atharatin min ilmi, ko wani gurbin ilimi wanda annabawa suka bari cewa akwai wanda ya taya Allah irin wannan aiki har da zai iya tsara addini, to ko irin dan wannan gurbin ilimin ku kawo min, inji annabi. Malam, babu a duk duniyan nan, babu. Ku zo min da wani littafi daga Allah, ko au atharatin in kuntum sadiqina, idan kuna da gaskiya akwai wanda ya isa wa sawa Allah hannu a cikin addininsa. Ba wai maganan gumaka ba ne ake, an wuce wannan. Yanzu ka sassaƙi gumaka, ka ce daji ka ciro, ka fudda kafa, ka yi sassaƙa, ka fudda shi, ka zauna shi banga banga yana kallon ka baya magana, ka zo ka sun ƴaƴanka ma za su maka dariya. An wuce wannan matsalar yanzu. Wannan abu an wuce shi. Ana maganar littattafai da suke ɓadda mutane kawai yanzu, ƴan uwa musulmi. Don haka babu wannan ilimi, in ji annabi. Wa fi surati Yusufa aya, a cikin surati Yusufa aya 106, wa ma yu'minu aktharuhum billahi.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم
Allah da kansa ya ce yanzu ya gane dai kawai, wa ma yu'minu aktsaruhum billahi, mafi yawan mutane, mujuratin mutane na bayan duniya gaba ɗaya, wa ma yu'minu aktsaruhum, mafi yawan su ba sa yin imani da zancen Allah nan, illa wa hum mushrikun, dole sai sun yi shirka, dole sai sun ɗauko tarayya, kishiyoyi sun sa wa Allah. Allah na yi, su ma suna yi. Allah ce sun zama mushrike mafi yawansu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma yunu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Wa fi suratul ma'idati aya 99, wa ma 'alar rasuli illa al balagh.
ما على الرسول إلا البلاغ.
Yace gaban.
والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah ya ce ma 'alar rasuli, a faɗa muku wanda bai sani ba ya sani, wanda bai taɓa ji ba ya ji, wanda ya manta ya tuna. Ma alar rasuli, babu abin da kan yake kan manzon nan, ba abin da muka ɗora wa manzon nan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama illa al balagu, sai da isar da sako, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi suratul nisa'i aya wato 59, Allah ce subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhallazina amanu atiiu Allah.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Na'am.
أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Yace ni nan.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول.
Eh mana.
فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Yace mana.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Suratul Nisa'i aya 59 ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kaji harfin nida'i lil aman lil mu'minina, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, atiullaha, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa Allah da'a. Duk wanda bai yi wa Allah da'a ba kafiri ne. Wa atiur rasula, ku yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a. Duk wanda bai yi wa manzon Allah da'a ba kafiri ne, domin Allah shi ke aiko manzon Allah ke iso da saƙon. Wa ulil amri minkum, ku yi wa ma'abuta jibantan al'amarin ku da'a. Wato mutane waɗanda ba annabawa ba ne su, amma mutane ne masu jibantan al'amuranku. Maluma suka ce mana akwai sarakuna, akwai masu hukunci wanda in sun kafa doka dole ka bita, in baka bita baka ɗanɗana kuɗarka. Akwai kuma ulil amri waɗanda suke za su kira ku zuwa ga littafin Allah, yud'auna ila kitabillahi. Idan sun kira ku zuwa ga littafin Allah to ku bi su. Maluma sai suka kasa abun, suka ce atiullaha, ku bi alqur'ani, wa atiur rasula, ku bi hadisai. Mi hada annabi da hadisai? Rasulu manzo jiki, hungo kai musu, gashi na kawo muku. Wai suka ce hadisai shine atiur rasula. Kai ka taba jin ma kafirci irin wannan tukunna? Hadisan shine rasulan, za a samu wannan na ƙarya, wannan na gaza, wannan ya zagi annabi, wannan ya kaza kaza, wannan yayi kaza kaza. Na shine annabi. Annabin ne a samu na gaskiya, a samu na ƙarya a cikin sa. Suka ce wa abi annabi wa ulil amri wa abi fiqihu, dan Allah dan annabi kaji wata irin fassara ta ganganci. In baka samu abu alqur'ani ba to sai ka je hadisi. To kenan idan kana a hankali, Allah na gaban annabi, ai manzon Allah na gaban Allah kenan. Domin an duba, an duba ana Allah babu, sai a ce to aje ana annabi. Wato annabi shi yayi wannan da kansa, ba Allah ba. To sai aje a samu, eh ce eh gashi an samu a cikin hadisi. To in an samu a cikin hadisi sai mi? Shikenan annabi ya zama Allah ya kaga muku. To in ba samu ana annabi ba to sai aje cikin fiqihu. Wai fiqihu kuma in ba samu a hadisi ba aje fiqihu. To kenan fiqihu suna gaba da annabi kenan. Malam kaji yanda addinin mu ya zama, sai ka ce addinin bori. Malam, to menene wannan aya take nufi? Ita ce fassarar da na muku, ku bi Allah, Allah shi ke turowa. Ku bi manzon Allah da ya kawo ku ce kun karɓa kun yi imani. Ku bi ulil amri, ulil amri yanzu gashi nan maluman duniya suna karatu. Su ɗauki littafin Allah, amma duk wato ya zama mai kira du yud'auna ila kitabillahi in bani Isra'ila idan annabi Muhammadu alqur'ani. Fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Bana ku je ku ta wazi alqur'ani. Duk wanda suke wazi alqur'ani ulil amri ne, ba zancen su ba ne, zancen Allah dai aka kawo duka nafsu shay'i, abu guda ɗaya ne. Allah zai turo alqur'ani, manzon Allah ya iso da shi, manzon Allah baya nan, malume su ɗauka.
Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair, a samu malamai daga cikin ku su ɗauki wannan aiki na annabi, wanda su ne Allah ce aurasa nal kitaba allazi nastafaina min ibadina. Ga littafin su ɗauka su kuma su ci gaba bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wato suka ce wai wannan tsarin bori shine za a bi, inji su wayannan mutane. Adiullah wa adiullah da daga fa in tanaza'tum fi shay'in, idan wani ta jayayya ta zo a kanku na harkan addini, da dai ana tafiya sosai, wannan suka kaure da jayayya, to farudduhu ila Allah, kuma da jayayyan zuwa ga Allah, war rasuli, zuwa ga manzon Allah. Tashin farko an cire ulil amri kan tukunna. Tashin farko farudduhu ila Allah war rasuli, daga nan kace in kuntum tumi ina ulil amri din, kuma da shi zuwa ga Allah. Allah shine mai alqur'ani, ya turo manzon Allah, manzon Allah shi ya zo da shi, shi za ku zo ku ce masa yas'alunaka anil kaza, yas'alunaka anil kaza, yas'alunaka anil kaza. Shi kuma ba zai ba da ansa ba sai Allah ya ce kul ka ce kaza, kul ka ce kaza. Shine ma'anar ulul wadi'ur rasula. Da aka zo maganar rigima sai aka cire ulul amri. Fa in tanaza'tum furduhu ila Allah, kuma da shi zuwa ga Allah. Allah shi ya turo Qur'ani, manzon Allah shi ke iso da Qur'ani, ku je ku tambaye shi. Eh, ba wai hadisai ba. Haka za ku in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, idan kun kasance kuna imani da Allah da ranar ƙarshe, zalika, hakan da za ku yi in rigima ta zo muku, ku koma da shi cikin Qur'ani, ku zo ku tambayi Annabi Muhammad yana da rai, za a ce yas'alunaka, za a ce masa qul kaza, khairun wa ahsanu tawila, shi yafi alheri, shi fi kyawun fasara, shi yafi kyawun samun ƙarshen al'amari. Wa fi shu abannan haka za sa kyawun al'amari, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi surati shura aya 9 aya ta 10, Allah ya ce amittakhadhu min dunillahi.
أم اتخذوا من دونه أولياء.
Na'am.
فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Suratul Shura aya ta 9 aya ta 10 ya ce amittakhadhu min dunihi awliya'a. Mutanen nan da suke irin wannan mushrikanci, ko sun riki wasu koma bayan Allah auliya'a, masoya ne. Auliya'a a nan wanda za su tsara musu harkan addini, su ba su lafiya, sannan su ciyar da su, sannan su azurta su, sannan su talauta su. Ko sun riki wasu alloli ne waɗanda koma bayan Allah, to fallahu huwal waliyu, to Allah shine mai wannan muƙami. Fallahu huwal waliyu, Allah shine mai wannan muƙami banda wani Allah. Wa huwa yuhyil mauta, domin shi ke rayar da matattu in sun mutu, inji Allah. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kai dukkan komi Allah kaɗai yake da iko da shi. Yace gaban
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله.
Na'am.
ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
To kaga tashin farko an ce farudduhu ila Allah war rasuli, an cire ulil amri, domin Allah na aiko Qur'ani, manzon Allah na da rai, sai aka tsaya a kansu. Farudduhu ila Allah war rasuli kawai. To sai a nan ayar ya ce wa makhtalaftum, to yanzu kuma duk abin da kuka saba, manzon Allah na da rai aka saukar da ita. Wa makhtalaftum fihi min shay'in, duk abin da kuka saba a cikin sa na komiye, in dai harkan addinin ku ne, fa hukumuhu ila Allah. Allah ya cire manzon ma, hukuncin sa yana cikin littafin Allah. Fa hukumuhu ina rasula din ma, shi ba Allah ya karɓi kayansa ya rasu. Malam Allah ya yi gaskiya, ya san manzon Allah zai rasu, ya ce aurasa nal kitaba, ku kuma na gada muku da littafi, duk abin da kuke nema na hukuncin addinin ku, fa hukumuhu ila Allah, hukuncin sa yana na a cikin littafin Allah. Ai fa hukumuhu ila kitabillahi, hukuncin ku kuma yanzu littafin Allah za ku duba, babu wani sauran mai tsago addini. Manzon Allah la da rai, za ku je ku tambaye shi, yas'alunaka yas'alunaka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ashe ɗan uwa musulmi, wannan manzon Allah ma an cire shi, yanzu in jayayya ta same mu, littafin Allah za mu kuma mu yi tadabbari, addinin mu yana ciki kowane iri, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyuhal muslimuna wa ana huna, na'am.
ذلكم الله.
Zalikumullahu, ya ce zalikumullahu, mai tsaga muku addinin nan, wanda ya ce in kun samu sabanin addini a yanzu kuma da shi alqur'ani kawai. Zalikumullahu, zalikum, mai muku wannan magana, Allahu shine Allah, rabbukum shine abun bautanku. Yace menene?
Alaihi tawakkaltu, ni ma kaina annabi alaihi tawakkaltu, a kansa na dogara sai abin da ya ce mini, wa ilaihi unibu, kuma zuwa gare shi nake mai da al'amari, inji annabi sallallahu alaihi wasallama. Ayyuhal muslimuna, wa ana huna atakallamu alal muslimina fi anha'il alami ajma. A nan kan mimbari inda nake magana, ina magana ne akan musulmin duniya baki ɗaya. Atazunnuna ayyuhal muslimuna anna hadhihi al-aya hiya wahdaha fil qur'ani? Kuna tsammanin wannan ayar atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal, kuna zaton ita kadai ce wato a cikin alqur'ani? Bal laysat wahdaha, ba ita kadai bace. Wala tafhamuha, wala ba za ku fahimci wannan ayan ba illa idza qarantumuha ma'a ukhtiha wa naziriha fil qur'ani. Ba za ku gane ta ba sai kun ɗauko ƴar uwanta, kun yi istinbadi, kun haɗa ta da ƴar uwarta da abokiyarta a cikin alqur'ani. Wabhasu fi surati shura, karrir hadhihi al-aya, am ittakhadhu min dunihi.
أم اتخذوا من دونه أولياء.
Tafi, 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 sai ka je ta.
والله هو الولي وهو يحيي الموتى.
Yace
وهو على كل شيء قدير.
Gaban nan nake so.
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله.
Ba za ku, zalikumullahu rabbi alaihi tawakkaltu.
ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
Shikenan, sai kun haɗa ta da wannan za ku gane ta, amma ya za ku mana shirka a addini? Wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah al'an. Duk abin da kuka saba yanzu Qur'ani za ku koma, addinin ku na ciki, annabi ya ga mana littafi ya tafi, ya gama. Yanzu baya duniya ballo a ce yas'alunaka, yas'alunaka, yas'alunaka. Yanzu addinin ku ya cika, kuma kafin ya rasu Allah ya tabbatar masa ya cika din, inji Allah subhanahu wataala. Kafin ya rasu Allah ya riga ya tabbatar masa. Wa fi suratul ma'ida aya ta 3, wa fi surati Ma'ida aya ta 3, Allah ya ce walizalika qala al-yawma akmaltu lakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي.
Na'am.
ورضيت لكم الإسلام دينا.
Yace al-yawma, a yau, annabi Muhammadu, zo abinan kenan, suratul Ma'ida aya ta 3. Al-yawma, a yau, allamu lamul ahadi, hadha allamu yatakallamu ala hin nuzuli hadhihi al-aya war rasulu hayyan sallallahu alaihi wasallama. Wannan lamun yana magana a lokacin da ayar take sauka, alhalin manzon Allah na da rai. Yace al-yawma, a yau, kuma a yanzu da ake saukar da maka da ayar nan ya Rasulullahi, ni Allah akamaltu lakum dinakum, tun ba kabiran annabi Muhammadu ba. Yau dai na cika muku addinin ku. Akwai musulmin duniya, akwai wani mai gadara da hadisi ko mai gadara da littafi ya zo ya ce Allah ƙarya yake bai cika ba? Shi Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, annabi Muhammad, yau na cika muku addininku, babu abin da na rage a cikin kule. Ma farradna fil kitabi mun shay'i, ban a cikin Qur'anin kullum ba rage muku komi ba. Nazzalna alaykal kitaba tibyanan, Qur'anin shine bayani li kulli shay'in, ga dukkan komi. Don haka akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku, wa atamamtu alaykum ni'mati, duk niman da ake buƙata a duniya na cika muku, wa raditu lakumul islam dina, na yi sayinin na yadda addinin musulunci, na sa hannu shine addinin ku daga nan har duniya ta tashi. Akwai wanda ya iso ya ce Allah ƙarya yake bai cika addinin nan ba? Idan ka kawo wani abu wajen ayan nan, ka yadda ka ce ka ƙaryata Allah, ka zama kafiri, ka ce Allah bai cika ba. Don iliminka ya kasa sai ka ce Qur'ani bai cika ba. Idan ka kasa ilimi, yaushe ka iya shi, yaushe kai tadabburinsa, ka san luggansa, ka san fassaransa, ka san bakinsa, ka san yankawansa, ka san haɗawansa, har za ka zo ka ce Alƙur'ani bai cika ba? Ka tsaya gaban duniya da musulmi ka ce Qur'ani bai cika ba. Da Allah ya ce al-yawma akmaltu, to ƙarya yayi mana. Duk wanda ya ce Allah ƙarya yayi kafiri ne. Akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah ya faɗa ba annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka ashe ɗan uwa musulmi, kar a sake cewa alqur'ani bai cika ba. Duk wanda ya sake cewa alqur'ani bai cika ba, to Allah Ubangiji zai kama shi ya kuma gama da shi in kiyama ta ya sa shi a cikin wutan aljanna, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi suratul ma'ida, a cikin suratul ma'ida, Allah subhanahu wa ta'ala, suratul Yunusa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana:
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله.
Na'am.
Yace,
قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي.
Yace,
إن أتبع إلا ما يوحى إلي. إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, wa idza tutla alaihi ayatuna bayyinatin, idan ana karanta musu ayoyin bayyanannu, qala allazina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba sa tsoron gamuwa da mu, waɗanda ba sa fata su gamu da mu su samu aljanna, wanda ba sa tsoron su gamu da mu mu sa su a wuta, sai su ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, i'tina bi qur'anin ghairi hada, Annabi Muhammadu, ka zo mana da wani qur'ani ba wannan ba, ba wanda aka aiko ka ba. Don Allah, idan an ce gairi hada, duk wani littafi a duniyar nan gairal qur'ani ne, komin darajansa a wajenka. Ko qur'ani ne? A zo a gaya mana, ga mu a tebur. Ka zo mana da wani qur'ani ne gairi haza, ba wannan qur'ani ba. Idan ba zai yiwu ka zo mana da wani alqur'ani ba, au baddilhu, ko kai amendment nashi, ka caccanza, ka caccanza, ka mana abin da muke so a ciki. Annabi ya ce, wai, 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 maza ya rasa yadda zai da su, sai ga Jibrilu. Allah ya ce, ka je ka faɗa wa Muhammadu, kul, ka ce ya ce musu, ma yakunu li, ni Annabi Muhammadu bai dace gare ni ba, an ubaddilahu, in caccanza alqur'ani, min tilqa'i nafsi, ta karin kaina. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace bari in gaya muku gaskiya, ka gaya musu, in attabi'u, in bi ma'ana ma manfiya ce, aini ma attabi'u, ba abun da nake bi, illa ma yuha ilayya, sai abun nan da aka yi min wahayinsa, shine alqur'ani. Don kar ma wani ya ce maka, ai to ai akwai hadisin kursi, shi ma wahayi ne. Bakar ƙarya ce. Wanda aka yi wa wahayin shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa uhiya ilayya hadhal qur'anu li unzirakum bihi. Ni kan wannan alqur'ani kadai aka min wahayinsa don in muku gargaɗi da shi. Don haka Qur'ani Allah ya masa wahayi, shine ya ce in attabi'u illa ma yuha ilayya. Yace irin wannan baukaran naku, inni akhafu alaikum in asaitu rabbi azaba yawmin, inni akhafu in asaitu rabbi azaba, ni ma kaina Annabi Muhammadu, in akhafu azaba yawmin azimi, ina jin tsoron azaban yini mai girma, azaban tashin kiyama. Inni Annabi Muhammadu in asaitu rabbi, in na saba wa ubangiji na. Dan Allah ka ji abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Saboda haka ƴan uwa musulmi, manzon Allah fa sai da ta kai ya kai ƙaran su, wa qalar rasul, wa qalal ladina kafaru ne ko wa qalar rasul?
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Kai ƙoƙari dan uwa musulmi, ahlul qur'ani, masu bin alqur'ani, kada ka zama daga cikin wanda manzon Allah zai kai ƙaran ka fadan Allah, gaban Allah ranar kiyama. Wa qalar rasul, manzon Allah ya ce wa Allah, ya rabbi, ya ubangiji na, inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ka bani alqur'ani, na kawo wa mutane na, Allah sun kaura cewa wannan alqur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda duk Annabi Muhammad ya kai karan sa akan qur'ani a gaban Allah, ran nan wuta za a sashi. Hadha alqur'ana mahjura. Allah ya ce kar ka damu ya Rasulullahi, wa kadhalika ja'alna.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين.
Wa kafa bi rabbika.
وكفى بربك هاديا ونصيرا.
Yace kar ka zalu, wa kadhalika, kamar yadda kaga mun baka alqur'anin nan sun kishi ya Rasulullah har ka kawo ƙara, ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina. Haka duk annabin da muka aiko, ɗan iska sun yi gaba da shi, makiya littattafin sun yi gaba da shi, aduwwan minal mujrimina. Yace menene? Wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Ubangijinka ya isa mai shiryarwa, ya isa mai taimako, ya baka qur'ani ya shiryar da kai. Wa innaka latahdi ala siratin ila siratin mustaqim, innaka la ala hudan mustaqim. Kai Allah ya dora ka kan shi, kaka damu. Nasira kuma Allah shi zai taimake ka haka gama sakonka kuma ya gama lafiya lau, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaji abin da wa qala allazina kafaru.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة.
Yace
كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Wa qala allazina kafaru, kafiran sai suka sake cewa kuma, to laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, me ya hana a sauka masa alqur'ani jumla ɗaya a jefo masa?
Ko a masa irin na Annabi Musa, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsila, muka rubuta masa take dukkan komai muka bashi. Me yasa ba bashi jumlatan wahida? Allah ya ce kar ka damu. Kazalika, kamar yadda kaga mun saukar maka da shi munajjaman, yau aya, yau aya biyu, gobe aya kaza, mun yi haka yanki yankin nan ne har Qur'ani ya gama, linu tabbita bihi fuwadaka, don mu tabbatar da zuciyanka da Alqur'ani ya zama ba za ka manta shi ba. Warattalnahu, mu karanta maka shi tartila, irin karatun da muke so. Dan uwa musulmi, ɗan uwa musulmi, mu guji shirka, mu guji shirka, mu guji rena Allah. Suratu Yunus tana faɗa mana fa, suratu Yunus alayhi salam tana faɗa mana, inji Allah subhanahu wa ta'ala: "Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbiru al-amra." Ka gaya musu, wa ke azurta ku daga sama ya baku ruwa, wa ke tsira muku tsirrai daga ƙasa, wa ke sa muku ji, wa ke sa muku gani, wa ke hudda rayayye daga macece, wa ke hudda macece daga rayayye? Kai dungurun, wa man yudabbirul amra, wa ke tsara al'amari na addini, wa ke tsara al'amarin da za a rayu akai, wa ke tsara al'amarin lahira, wa ke tsara al'amarin addinin ku? Malam, kaji wata tambaya daga Allah. Ya tambaya, wa man yudabbirul amra, wa ke tsara wannan al'amarin? Ko su kafirin wanda ba su yi imani ba, fa sayaquluna Allah. Annabi Muhammadu, dole za su ce Allah ne. Qultu fa qultu, ka ce musu, afala tattaqun? To ku mutane na, ba za ku yi hankali ba, ku tsorita, ku tsorici Allah? Fa zali wa kaifa fi dinina kullu man habba wa dabba? Yaya za a yi a cikin addinin namu, bayan Allah shine yudabbiru, yaya za a yi da jaki da doki kowa sai ya zo dabba ya ce shi sai ya tsara? Ga Allah ya tsara. Yaya za a yi haka? Duk wanda ya ga dama sai ya tsara kawai ya ce shine addini, bayan Allah ya tsara. Fazalikumullahu rabbukum, mai tsara muku addini na rabbukum shine Allah, alhaqqu, na gaskiya. Allah ya ce a taƙaice dai, fa ma za ba'da alhaqqi illa dalal, babu abin da yake bayan gaskiyan nan ta Allah illa dalalu, sai dai bata. To fa anna tusrafu, ta ina ake kauda hankalinku a tsarin addini na? Kawai misalin likita ne fa, likita doctor wanda ya je farfeso, ya iya fiɗa, ya yi komi a gefe. To sai a samu wani mara lafiya, za a masa operation, wato tiyata emergency kuke faɗa, nan da awa 5 in ba a masa ba zai mutu. To sai a ce to a nemi ina wani malami ne yafi ilimi na Alƙur'ani da nahau da balaga da saraf da mantiki da kowane ilimi ma sai a ce a akwai su a garin nan. Sai aka tattara su, su farfesan su ɓangaren Qur'ani, ɓangaren nahau, ɓangaren balaga, a ɓangaren likita ko firamare ba su yi ba. A ce ai su ne manya, a je a nemo su, a tara irin su. Shi likita yana gefe can. A ce to Allah gafarta malam, mun bincika dai ku ne manyan malamin nan, idan Allah ga kayan tiyata, ga riga za ku sa, wannan ana sa ta ne don a yi tiyata, wannan mutumin a awa 5 in ba a masa tiyata ba wato zai mutu. Muka ga ku ne manyan masu ilimi na addini, to Allah muna so a masa tiyata nan da awa 5, ku ba su wuƙaƙe. Don Allah za su kashe shi ne ko za su ceci ransa? Mai yin likitan likita ne. To haka fa aka mana a addinin mu mala, haka aka mana. Ga Allah ya tsara, aka nemi wasu wanda ba su san sanda Allah ma ya aiko addini nan ba, aka ce su za su tsara. Haka aka mana addinin mu, inji Allah subhanahu wataala. Don haka ashe ƴan uwa musulmi, muna faɗakar da ƴan uwa musulmi mu guji shirka fa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama baya tsaga shari'a sai abin da Allah ya tsaga subhanahu wataala. Ku dubi tambayoyin da aka yi wa annabi kam daga bakaran su hannasi, babu inda annabi sallallahu alaihi wasallama ya taba ba da wato ansa da kansa. Ka je ka duba ka gani, yaz'alunaka wato abin nan
Akwai wani.
To gashi. Don haka ashe kenan ƴan uwa musulmi, wato an Qur'ani subhanahu wataala Allah ya faɗa mana, ku dubi yanda ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi, ya ce yas'alunaka anil ahillati, yas'alunaka madha yunfiquna, yas'alunaka anil shahril harami, yas'alunaka anil khamri wal maisiri, yas'alunaka madha yunfiquna, ay madha uhilla lahum, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha, yas'alunaka anil anfali, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Malam, guda tara wanda ba su da wau a Alqur'ani sun ƙare.
Wa yas'alunaka madha yunfiqun, wa yas'alunaka anil yatama, wa yas'alunaka anil mahidi, wa yas'alunaka anir ruhi, wa yas'alunaka an dhil qarnaini, wa yas'alunaka anil jibali. Guda shida waɗanda suke da waw Alqur'ani iyakan su kenan sun ƙare. Yas'aluka ahlul kitabi, yas'aluka nasu anis sa'ati, su guda biyu ne Alqur'ani. Ƴan uwa musulmi, sun ƙare. Daga nan sai yas'aluna nasa ilhafa, yas'aluna an anba'ikum, wannan ko ba sa cikin wayannan. Daga nan sai ka tafi wa yastanbi'unaka a haq, shi kadai ne Alqur'ani. Yastaftunaka, wa yastaftunaka mai waw fin nisa'i, shi kadai ne Alqur'ani. Yastaftunaka qul la yuftikum fil kalam marar wawu, shi kadai ne Alqur'ani. Wannan tambayoyin gaba ɗaya a Annabi sallallahu alaihi wasallam akai, banda wasu mas'aloli da Allah zai ce masa kul kul na daban, ba wa'annan ba. Walau kana ar-rasulu sallallahu alaihi wasallama fi wasa'ihi an yashar'a shar'an la shara'aha min bisababi hadhihi al-as'ila. Da Annabi yana kago shari'a, da an tambaye shi ya kaga da kansa. To daga wannan tambayoyi da Annabi Muhammad ya kago shari'a. Unzur ayyuhal aqul karim ila hadhihi al-as'ilati satajidu hadhihi al-ijaba wahayan min Allah. Ka duba ka gani tambayoyin duk sai da Allah ya ce kul kul bi fi'li amrin, qul fi'lu amrin mabniyun ala sukuni wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta ya rasulullahi. Manzon Allah aka umurta da kul ɗin nan. Idan famanil amiru, to kenan waye ne umurni? Allahu huwal amir. Allah shine mai umurni. Unzur fi suratul A'rafi aya 54, ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام.
Na'am.
ثم استوى على العرش. يغشي الليل النهار. يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره.
Ala.
ألا له الخلق والأمر.
Na'am.
تبارك الله رب العالمين.
Shine mahallu shahidi na. Allah ya ce ala, ku saurara mutanen duniya, wanda bai ji ba ya ji, wanda bai taba ji ba ya ji, wanda ya ji ya manta ya tuna, wanda ke bacci ya tashi, wanda baya bacci kar yayi bacci ya tsaya ji yekuwan Allah nan. Ala, ga yekuwa da Allah. Allah ya ce lahul khalqu, duk wanda ya ji wannan yekuwan ana tabbatar masa lahul khalqu, Allah shi kaɗai da halitta. La lamul mulki, lamu harfu jarrin mabniyun ala al-fatahi wal ha'u damirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli jarri littisalihi bi lamil jarri. Malam, lahu al khalqu wato wa shibhul jumla, wato khabarun muqaddamun, al khalqu mubtada'un mu'akhkharun marfu'un bid dammati. Lahul khalqu, ya ce shi kaɗai yayi halitta. Malam, in akwai wanda ya taya shi ya daga hannu. A so a kafi an nema ba a samu ba. Wanda ya halicci wani abu cikin hannu ko wanda ya taya shi aka yi sama ba a samu ba. Yace to ku saurara, Allah shi kaɗai shi ya halitta. Tunda kun yadda ba a samu wanda ya taya shi ba, shi kaɗai ne da halitta. Yace to ku saurara, wal amru shine da umurni. Dole mu jira sai yayi umurni. Manzanni su jira sai ya umurni, mala'iku su jira sai yayi umurni, inji Allah subhanahu wataala. Tabarakallahu rabbul alamin. Allah ya ce, ku dubi cikin suratul Isra'i aya 73, aya 74, 75, wa in kadu la yaftinunaka.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره.
Ya ce,
وإذا لاتخذوك خليلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa in kadu haƙiƙa annabi in mukaffafatun min ath-thaqilati bi ma'ana inna, lalle haƙiƙa sun kusata da yaftinunaka su tafitinanka har ka bar anil ladhi auhayna ilaika, ka bar abin da muka maka wahayi, shi ne Alqur'ani, litaftariya alaina gairahu, don ka kirkiro mana kaji taftariya, don suna ce Alqur'ani an yaqulu naftarahu, ko Annabi ne ya kirkiro shi. To da sun yi kusa su dame ka, ka bar Qur'anin da muka maka wahayi, litaftariya alaina gairahu, don ka kirkiro mana waninsa. Duk wani malamin duniya ko giyan ilimi ya sha, ya san Buhari gairul Qur'ani ne, Muslimu gairul Qur'ani ne, Turmuzi gairul Qur'ani ne, Nasa'i gairul Qur'ani ne, Ibnu Majah gairul Qur'ani ne, Muwadda gairul Qur'ani ne, Abu Dawud gairul Qur'ani ne. Malam, duk wani littafi komin darajarsa a duniya, Shi alqur'ani ne ko wani alqur'ani? Idan alqur'ani ne shikenan sai ku je ku faɗa wa mutane a duniya. In ba qur'ani ba to shikenan shine gairuhu, shine abin da annabin bai yi ba. Da annabi yayi gairuhu dai to da mun shiga uku. Yace kafirai sun yi kusa su fitine ka, mushrikai, har ka bar abin da muka maka wahayi, litaftariya alaina gairahu, ka kirkiro mana waninsa. Wa idan inda an samu annabi Muhammadu ya kirkiro wani Qur'ani ba Qur'ani ba, a lokacin lattakhazuka kalila, da ba su kore ka ka koma Madina ba, da sun rungume ka masoyi, inji Allah subhanahu wataala. Lattakhazuka walaula
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Walaula, Allah ya ce annabi Muhammadu ni na taimake ka. Walaula ba domin an tabbata naka, mun tabbatar da zuciyanka a Qur'ani ba, mun tabbatar da imaninka ba, laqad kitta tarkanu ilaihi shay'an saura ka an ya rage ka karkata ka bar Qur'ani ka koma wajen su ka kawo musu wani. To Allah ya kore annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Wa idan la'azaqnaka.
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Ibrahim, kar ka bata mana recording ɗin nan. Allah ya ce walaula an sabbatnaka laqad kitta tarku idan la azaqnaka bi fal hayati, inda kwasurrin yaye ka ka bar abin da muka maka wahayi ka kawo mana waninsa, mu kuma Allah la azaqnaka bi fal hayati, da mun ɗanɗana maka wahalan ninkin rayuwa, wa bi fal mamati, da mun ɗanɗana maka wahalan ninkin mutuwa. Fa alan kuji, tunda Allah bai yi wa annabi haka ba, mu mun yi imani annabi Muhammad bai kawo Allah wani Qur'ani ba, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Tabi can suratul anbiya ka gani, hila gadiballahu ala man sharakahu fil hukumi hatta al malaika. Lokacin da Allah ya fusata akan duk wanda ya sa masa hannu a wajen hukuncinsa, har da mala'iku. Me ya ce musu? Wa ma arsalna min qablika min rasulin.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Allah ya ce ya Rasulullahi ba kai kaɗai ba akan tauhidin nan. Na daɗe ina faɗa akan inji Allah yake faɗa Annabi Muhammadu, wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu taɓa aiko wani manzo daga kafin kai mu aiko ka ba, illa nuhi ilai, face wannan manzon sai mun masa sako maza, annahu yadda lamirin yake sha'aninsa, ya gaya wa mutanensa la ilaha illa ana, ba mai tsaga doka, ba mai halatta, ba mai haramtawa, ba mai tsara addini illa ana, sai ni Allah. Ba wani manzon da na aike shi kafin kai face sai na faɗa masa haka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, fattaquni fa'buduni. Don haka in ce wa manzon maza ka ce mutane fa'buduni, ku bauta mini. Yace gaban
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. سبحانه.
Na'am.
بل عباد مكرمون.
Wa qalu, daga dan suka ce ittakaza Allahu walada, Allah ya haifi da. Ittakaza Rahmanu waladan, Allah mai rahama ya haifi da. Subhanahu, Allah me zai da da? Da sai kai da za a tura ka a baro, da sai kai da za ka aika a siyo maka kati. Allah yana yi ne? Sai kai kana kwance ka kira ɗanka yi maka abu, amma Allah bai buƙata. Sarki ya tabbata ga Allah. Bal Allah mala'ikun da kuke rayawa ‘ya'yan Allah ba ‘ya'yansa ba ne, ibadun bayi ne mukuramuna masu daraja. To ku tsaya ku ji duk da darajarsu da Allah ya faɗa, ku ji yadda ya faɗa wasu.
لا يسبقونه بالقول.
Na'am.
وهم بأمره يعملون.
Duk mukuramunan masu daraja la yazbiqunahu bil qawli, saboda biyayya ga Allah su ba sa riga Allah magana. Su ne ɗan aikan Allah, amma ba su zuwa su ce Allah ina kwana, yau kuma ina za a aike mu, a shiru suke. Wa kun bi amrihi ya'maluna, su sun yi jugum suna jiran umarnin Allah su aikatar da shi kawai. Sai in Allah ya kira su, ko katsalandan ba sa yi wa ni Allah ya ce musu gaban.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Ya alamu ma baina aidihim wa Allah ya san gaban su, ya san bayan su, ya san iya rayuwar da za su yi kafin a koma lahira, ya san abin da za su gudanar a kiyama in ta tsaya. In ji Allah, Ko in an je kiyaman an tsayar, wala yashfa'una, ba sa ceton mutum su yi belinsa, su kwato shi, su kai shi aljanna. Suna da aljanna, suna da wuta ne? Illa liman irtada. Mai shiga aljanna sai wanda Allah ya yarda masa. Allah ne yake yarda kai aiki ya zo ya saka maka ya ce udkhuluha bi salami. Mala'iku iyakansu kudu ya ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati. Ina mala'iku? Ga mutane na na Allah, ku zo ku riƙa su gidan aljannan su. Aikin mala'iku kenan, amma su karɓe ka in Allah ya kama ka, Allah ce ba sa yi in kiyama ta tsaya. Illa wa hum min khashyati, su ma dangane da tsoron Allah suna cike da tsoron Allah. Sai abin da Allah yayi. Yace,
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم.
Na'am.
كذلك نجزي الظالمين.
Ku ji fa yanzu Allah ya ce musu bal ibadun mukramuna, bayi ne wanda aka daraja su, Allah ya mutunta mala'iku. Amma ya ce to menene? Wa man yaqul minhum inni ilahun, duk da darajar su daga cikin mala'ikun, duk wanda ya kuskure ya ce inni ilahun, ni ma mala'ika zan kaga addini bayan Allah. Don kun san ya ce wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Yace duk wanda daga cikin mala'ikun duk da darajar su yaqul minhum inni ilahun, ni ilah ne, ma'ana zan ƙara addini a mutane su je su yi addini. Allah ya ce duk mala'ikan da ya kuskure yayi yannan, fa zalika najzihi jahannam, wannan za mu saka wannan mala'ika da wutan jahannama. To kai kana dan adam, ba ma annabi ba, ka je ka shirya wa mutane addini, kuma kai Allah ya ƙyale ka, ka fi mala'iku daraja ne? Fadhalika kazalika najzi zalimi, haka muke sakanta dukkan wasu azzalumai da suke kago addini wanda ba Allah ba, in ji Allah. Ka dubi Suratul Kahfi, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana aya 66, wa malahum min dunihi.
ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه
Malahum, mutane kurun su yadda ba su da min dunihi min waliyin, wani wali da zai tsaya musu, ya tsara musu harkan su, ya tsara musu harkan addinin su, ya ba su lafiya, ya azurta su, sai dai shi Allah, kuma bayan Allah ba su da shi. Kawai wala yushrik fi hukmihi ahada, kuma dukkan halittansa babu mai tarayya da shi fi hukumihi a cikin Allah ya hukunci, wani kuma ya zo ya sa masa hannu, Allah ya ce babu wannan mutumin a duniya. Wa kullu man za'ama anna ibadatahu laysat fi kitabillahi, duk wanda ya raya in dai musulmi ne, ya ce addininsa baya cikin wannan littafin Allah, to fa amaluhu nasibatun, aikin banza yake yi, kama qala ta'ala fi sul gashiyati.
هل أتاك حديث الغاشية.
Annabi Muhammadu, labarin mai rufe mutane su gigice su rasa inda za su yi, labarin bai zo maka ba? Tashin kiyama kenan. Wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakin, mutane na maye ba giya suka saba. Allah ce walakin na azabu wallahi shadid, azaban Allah ne ta tsanani. Wannan labarin bai zo maka ba? Yace
وجوه يومئذ خاشعة.
Wujuhun, wasu fiskoki, yawma idin, a wannan rana, khashi'atun, sun kaskanta, sun walakanta, sun shiga bone, sun shiga wutan jahannama. Yace
عاملة ناصبة.
Yaya za a sa su? Amilatun nasiba, aikin banza suka yi a duniya. Su ne yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, suna zaton aiki mai kyau suke yi, ashe al-aksaruna a'mala. Su ne mafiya aikin hasara. Duk wanda ya yarda wani ne ya shirya masa aiki, to ya yi hasara. Yana zaton yana kyautata aiki ne, ashe asaran aiki yake. Aiki sai daga Allah. Don haka amilatun nasiba, aikin banza suka yi. A dalilin ma ba za a ba su ba, ai mushrikai ne.
نارا حامية.
Tasla, za su shiga wuta wannan fiskoki, naran wuta, hamiyatan, mai tsananin kuna. Don haka ƴan uwa musulmi, a shirya wa Allah. Ga littafin Allah, Allah ya ba mu, ba mu da hujja, falillahi hujjatul baligatu. In dai hujja ce wanda ta isa musulmi ba kafiri ba, to ta zo daga Allah, shine Alqur'ani. Alqur'ani shine hujjanmu. Alqur'ani shine hujjanmu. Kar ka yadda ka ce addinin ka baya cikin, to in addinin ka baya cikin Alqur'ani, yana cikin littafin wa? Allah wa kenan? Idan addinin ka baya cikin Alqur'anin ka da Allah ya saukar, to yana cikin littafin Allah ka wa? Zaka samo shi. Dan uwa musulmi, don haka maluma aiki a gaban mu, mu zo mu duba Alqur'ani, raka'o'in mu na ciki, sallolin mu na ciki, lokacin sallan mu na ciki, dukkan harkan addinin mu yana ciki. Ko menene?
Tibyanan likulli shay'in. Al-yawma akmaltu, Allah ya ce na riga na cika muku, ya rage ku tashi ku yi karatu ko kar ku yi, ku je mu haɗu da ku a kiyama ta yi. Yan uwa musulmi, to sai haƙuri, wannan shine kashi na biyu wanda muka ƙara yau. Abinda muka kuskure a ciki Allah ya gafarta mana, abinda muka samu dace a cikin sa da ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin wannan lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar, wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.